Donald Trump ya sake yin barazanar shafe Iran daga doron ƙasa idan bata amince da yarjejeniyar zaman lafiya cikin hanzari ba. Ƙungiyar Amnesty International ta ce hukuncin kisan, ko kuma ce hukuncin kisan, wato hukunce-hukuncen kisa na ci gaba da ƙaruwa a duniya a cikin shekaru 44 da suka gabata. Wasu mahara da ba a san ko su wane ne ba sun sace mutane 46 a wani hari a makarantu uku na jihar Oyon, Najeriya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sake yin barazanar ruguza Iran da manyan makamai idan ta ƙi sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da ake ci gaba da gamuwa da cikas sakamakon takun saƙa da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Trump ya yi wannan furici ne bayan da ya magana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu domin duba yiwuwar komawa fagen yaƙi a Iran, inda ya ce lokaci yana ƙurewa Iran kuma dole ne ta miƙa kai bori ya hau ko kuma ya shafe ta daga doron ƙasa. A nata ɓangaren, Iran ta ce ta miƙa damuwarta ga ɓangaren Amurka game da wasu fannoni na yarjejeniyar da take neman cimma da Amurka a daidai lokacin da ke ci gaba da haddasa kafar angulu a mashigin ruwan Hormuz. Tun bayan dai wato tsagaita buɗe wuta tun ranar 8 ga watan Afrilu kenan, Iran da Amurka ke samun saɓanin ra'ayi kan batun nukiliyar Tehran. Ƙungiyar Amnesty International da ta himmatu wajen kare hakkin bil'adama ta ce adadin mutanen da aka aiwatar wa hukuncin kisa a duniya a bara ya ƙaru zuwa mizani mafi girma tun shekarar 1981, shekaru 44 kenan da suka gabata. A cikin rahoton ta na shekara-shekara da ta wallafa a birnin London, ƙungiyar ta ce an kashe mutane 2,707 a ƙasashe 17 na duniya, inda shugabar Amnesty International Agnes Callamard ta ce an fi samun hukuncin kisa ne a wani rukunin ƙasashe duk da ƙaruwar matsin lamba daga ƙasashen duniya na soke shi. Callamard ta ambaci ƙasashen China, Iran, Koriya ta Arewa, Saudiya, Yemen, Kuwait, Singapore da Amurka. Tana mai cewa waɗannan tsirarin ƙasashe suna amfani da hukuncin kisa a matsayin makami don sanya tsoro da murƙushe adawa da kuma nuna ƙarfin hukumomin gwamnati kan wato al'ummomi masu rauni da kuma waɗanda aka ware. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta ce an sace mutane 46, galibinsu yara, a lokacin wani hari da aka kai a makarantu uku a kudancin ƙasar a ranar Juma'a. Babu dai wani bayani game da asalin maharan da kuma yiwuwar neman kuɗin fansa a harin da aka kai a makarantar firamare ta Yawota Baptist da kuma wasu makarantu uku a Isiyele, duk kuma a cikin jihar Oyo. Ba kasafai ne ake samun mutane daga makarantu da aka sace a jihar Oyo ba, wanda babban birnin ta wato Ibadan ya kasance babbar cibiyar ilimi. Sai dai gwamnan Oyo Seyi Makinde ya bayyana a wani taron manema labarai cewa malamai bakwai na daga cikin waɗanda aka sace, kuma an kashe wani malamin makarantar Alkur'ani a lokacin harin. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa ana tsangwamar Kiristoci a Najeriya tare da yi musu kisan gilla, lamarin da Abuja da mafi yawan ƙwararru suka musanta, saboda tashin hankalin na shafar mabiya addinan guda biyu, wato Kiristoci da Musulmi. Tun daga wannan lokaci ne da Washington da tura sojoji kusan 200 zuwa Najeriya don horar da sojoji kan dabarun yaƙi da ta'addanci. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Wani yajin aiki da direbobin motocin safa suka fara a Kenya ya kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa a birane da dama na ƙasar, ciki kuwa da Nairobi babban birni. Bangaren na sufuri ya yi tir da matakin gwamnati na ƙara farashin mai, inda diesel ya ƙaru da kashi 23.5 daga cikin ɗari sakamakon dogara kan shigo da mai ta mashigin ruwan Hormuz da ta toshe. A Nairobi dai masu zanga-zanga sun sanya shingaye wajen toshe ɗaya daga cikin manyan hanyoyin mota a yunkurin dakatar da zirga-zirga. Sannan tun sun tarera kalmar "one term", wato falle ɗaya ce, ga shugaban Kenya William Ruto. Sai dai rikici ya barke tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda a wurare da dama akan babbar hanyar, a cewar jaridar Daily Nation da ta wallafa faifan bidiyo a kafar intanet. A wata hira da yi da kafar watsa labarai ta NTV, ministan kuɗi na Kenya John Mbadi ya ce wannan yajin aiki ba shi da tushe duk da cewa farashin mai ya tashi. Yana mai tabbatar da cewa gwamnati ta kashe ɗaruruwan miliyoyin euro wajen rage tasirin hauhawar farashin mai a lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki. Ministocin kuɗi na ƙungiyar G7, wato ƙasashe bakwai mafi ci gaban masana'antu, suna taro a birnin Paris na ƙasar Faransa da nufin tattauna tasirin yaƙe-yaƙe da ake a Iran da Ukraine.
Manyan jami'an na neman gano bakin zaren magance matsalolin siyasa da tattalin arziki, musamman ma da ya hauhawar farashin mai sakamakon rufe mashigin ruwan Hormuz. Wannan taron na kwanaki 2, wanda zai samu halartar wakilai daga manyan bankunan G7, zai kuma mayar da hankali ne kan mahimman batutuwan kasuwar hannayen jari da kuma ƙoƙarin nemo mafita ga rikicin tattalin arzikin duniya da kuma daidaita samar da mahimman kayan masarufi. Amma dai rarrabuwar kawuna da ake fuskanta a cikin ƙungiyar G7 da ta haɗa da Amurka, Canada, Jamus, Italiya, Faransa, Japan da Burtaniya na kawo cikas ga ƙoƙarin da ake yi, yayin da ministocin ke shirin gudanar da taron shugabannin G7 daga ranar 15 zuwa 17 ga Yuni a birnin Evian na ƙasar Faransa. To, ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To, an gaishe da Muhammad Awal Balarabe ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za ku ji yadda iyaye suke cikin fargaba a jihar Maiduguri, Najeriya na mayar da 'ya'yansu mayaƙan Boko Haram bayan sace su da mayaƙan suka yi. Muna kuma tafi da labarin wasanni da ma na noma da raya ƙasa, sai kuma ra'ayoyinku. Amma bara mu fara da batun siyasa a Najeriya, inda a yayin da ake shiga zagaye na biyu na ƙoƙarin fidda gwanayen jam'iyyar APC, fargaba da ƙila wakala sun mamaye jam'iyyar tsintsiyar tarayyar Najeriya. Mambobi da dama na majalisar wakilai sun rasa damar tsayawa takara a zaɓen fidda gwani wanda ya cika da cece kuce. Haka kuma a matakin hana wasu takara ya bar 'yan takara da dama cikin ɓacin rai da ma rashin jin daɗi. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kama daga Yobe ya zuwa Edo da ma jihar ta Plateau da yi. Jigajigan 'yan APC kusan 26 ne suke asarar damar sake koma koren zauren na wakilai a wani abin da ke ɗauka ta hankali da aiken sako cikin gidan na tsintsiya yanzu haka. To sai dai kuma fidda gwanan APC ya kare a jihohin ƙasar da daman gaske, tare da rufe ƙofa ga sababbi na masu takara cikin jam'iyyar, bisa umarnin fada gwamnatin ƙasar na ramuwar biki bisa goyon bayan wakilai ga shugaba Bola Tinubu. Kaso kusan 85 cikin 100 na gwanayen da na zaman tsofaffin 'yan dokan da suka nuna goyon baya bisa manufofi na shugaban ƙasar a shekaru guda 3 bisa mulkinsa. Abin kuma da ke nuna alamun dawa daga rakiyar demokuraɗiyya ta gida ya zuwa fifita abokan burmi. Dr. Kabir Sufi dai ƙwararre ne cikin batun na siyasa.
A tun bayan lokacin da shugaban ƙasa ya je batun kasafin kuɗi kuma ya nuna wa 'yan majalisar kusan cewa dukkaninsu za su dawo. Wannan ne yasa ake ta dako a gani me zai faru ga zaɓuɓɓukan, kuma ga alamu da yawancinsu ɗin sun dawo, sai tsiraru wanda ba su fice kashi 20% ba, waɗanda ake ta ganin cewa wasunsu ma har suna ganin kamar an yi musu butulci ne na bisa yarjejeniyar da aka yi da su, wanda wannan ne yasa su da kansu ɗin a wasu guraren suka samu rashin gamsuwa. To al'alal hakika wannan ya sa ana ta ganin kamar an yi wa dimokuraɗiyya ɗin karan tsaye, ko da dai an gabatar da zaɓuɓɓukan, amma duk da haka wasu suna ganin wancan alkawarin da kuma ganin sakamakon ya sa ana ta samun tantama akan cewa ko an bar dimokuraɗiyya ɗin ta yi aiki ko kuma an yi mata karan tsaye.
Karan tsaye cikin tsari babba ko kuma ƙoƙarin cikin alkawari. Ana dai kallon samo na matakin na iya jawo illa da ke da girman gaske cikin gidan jam'iyyar. Duk da cewa dai dokar zaɓe ta haramta sauyin sheƙa bayan kammala zaɓukan fidda gwanayen, akwai tsoron zagon ƙasa cikin gidan APC. Bayan can cikin gidan tarihi dai, zagon ƙasa ya kai ga ƙirga asara ɓangaren PDP da shekaru 1 har 16 tana faɗa ana amsawa. Sai dai kuma duk ɗan da ke zaman na halali, to yana zaman na wajibi biyayya ga ubansa. A tunanin Yusuf Dingyadi da ke bai shugaban jam'iyyar ta ƙasa shawara a harkar labarai.
Ɗa idan ɗa na gari ne, idan uba yanke hukunci zai dawo daga baya yana mita yana nuna bai yadda ba. Dole ne ya sha yadda uban ya dama domin ganin cewar akwai tarbiyya, akwai yadda, akwai aminci. Ita jam'iyyar APC doka ta kafa ta, akwai dokokin Electoral Act wadda aka bi wajen aiwatar da wannan zaɓen. Don haka wanda ke da korafin cewar ba ya mashi daidai ba zai bar jam'iyya ko zai mata zagon ƙasa, to tun farko yana da wannan buƙata ko yana da wannan nufi a zuciyarsa. A jam'iyyar APC a matakin ƙasa ba za ta bar duk wata kafa da za ta yi da wani zagon ƙasa domin sa matsalar ta ba. Shugaban jam'iyya Farfesa Nentawe ya bayyana haka tun ma kamin a fara harka wani zaɓe cewar za a yi ma kowa adalci, za a bi dokoki, za a tsare gaskiya da adalci. Don haka ba da tunanin akwai inda wata hujja take ta wani zai ce ba a yi mashi daidai ba, domin an bi dokoki, an bi ka'ida.
A kusan ɗaukacin jihohi na ƙasar da zaɓin gwamnoni da malago jigajigan jam'iyyar ne aka bayyana da samun nasara cikin batun fidda gwanayen.
An kuma haramta 'yan kwamitocin yin zaɓen hira da kafafen labarai a wani yunkuri na kaucewa baki iri guda biyu cikin gidan na tsintsiya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Daga batun siyasa bara mu koma batun tsaro har yanzu dai a tarayyar Najeriya, inda iyaye da 'yan uwan yara ɗalibai da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun sace a garin Musa da ke karamar hukumar Askira Uba a jihar Borno sun ce suna cikin fargabar yiwuwar mayaƙan su mayar da 'ya'yan nasu mayaƙan a Latilas, ganin yadda aka kwashe kwanaki ba tare da samun wani cikakken bayani akan halin da suke ciki ko ma inda aka kai su ba. Wakilinmu Alamin Sulaiman Muhammad ya duba mana lamarin cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga Maiduguri.
Kwanaki 4 kenan da a sace waɗannan ƙananan yara waɗanda sun kusan 50 yayin da suke tsaka da karatu a wata makarantar sakandare da ke haɗe da firamare a garin Musa da ke bakin dajin Sambisa a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno. Wasu daga cikin iyayen yaran sun bayyana damuwa matuƙa kan yiwuwar mayaƙan su tilastawa yaran shiga ayyukan ta'addanci ko amfani da su wajen yaɗa manufofinsu ko ma kai hare-hare irin na ƙunar baƙin wake. Malam Munkaila Yakubu, wani da aka sace ɗan ɗan uwansa ne da yake riƙe da shi bayan rasuwar mahaifinsa, ya min bayanin damuwar da suke ciki.
Gaskiya muna cikin wani firciki da tashin hankali da wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba. Babban tashin hankali mu ma muna tsoron kar su je su juya yaran hankali su koma su ma suna ɗaya daga cikin mayaƙa, za mu ce cike kaga yara ƙanana ne, a juya musu tunani su ma su karɓi wannan aƙida da suke yi. Kira da muke yi da hukumomi da gwamnati shine da Allah su ƙara dantse, su ƙara ƙaimi kan cewa an ceto wannan yara.
Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa sace yaran daga makarantu ko kuma ƙauyuka na daga cikin dabaru da ƙungiyoyin masu wuta da ƙayar baya ke amfani da su wajen samun sabbin mayaka ko kuma matsa lamba ga al'ummomi. Malam Abdullahi Idris, wani masanin tsaro a Najeriya, ya bayyana irin haɗarin da ke tattare da sace yaran da mayaƙan Boko Haram ke yi.
Idan ka biyo tarihi tiryan tiryan tun daga farkon ita wannan matsala ta Boko Haram, an za ga yawanci su ainihin mayaƙan, yaran da suke kwashewa yawancinsu suke tilasta musu shiga cikin sojojinsu, tunda da su ma suke amfani. Wani yaron ya san da shi ake amfani, wani yaron bai ma san da shi sojan Boko Haram ba ne, sai dai a naɗa masa bom a ce tafi masallaci kaza in ka mutu ka abin nan.
To ko me ya kamata gwamnati ta yi a wannan lokaci domin kiyaye yaran daga shigar da su cikin mayaƙan ƙungiyoyin 'yan ta'adda? Malam Abdullahi Idris ya ce.
Abin da ya kamata hukuma ta yi, ta tabbatar maza maza an kwato yaran nan tun kafin a cusa musu aƙida. Ita wannan aƙida ta Boko Haram din, dan da zarar an cusa musu aƙida sun riga sun zama sojojin Boko Haram ai. Tabbatacciyar magana ce, za a cusa musu aƙida, kuma ana cusa musu aƙida sun zama mayaƙan Boko Haram.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta ce ta kaɗu matuƙa da sace yaran kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen ganin an ceto su daga hannun mayaƙan ba, kamar yadda Malam Dauda Iliya, mai magana da yawun gwamnan jihar Babagana Umara Zulum, ya shaida min.
Tunda wannan lamari ya faru dai, mai girma gwamna ya zo na ya yi tattauna da jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda, domin duba yadda za a yi a kwato waɗannan yaran. Gwamna ya nuna matukar kaduwa da kuma damuwa kan halin da yaran za su iya kasancewa ciki, kuma ya sha alwashin akan cewa nan da ba da lokaci mai jima ba za a kwato waɗannan yaran insha Allah.
Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wani labari na inda waɗannan yara suke, balle ma sanin halin da suke ciki, inda ake jiran matakai da jami'an tsaro za su ɗauka domin ceto yaran masu ƙananan shekaru. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To idan muka bar tarayyar Najeriya kuma a Chadi, tsohon firaministan ƙasar Succès Masra ya cika shekara guda a makon da ya gabata yana ɗaure a gidan yari. An yankewa tsohon firaministan kana shugaban jam'iyyar Les Transformateurs hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto game da makomar jam'iyyarsa da ma masu goyon bayansa.
Ana tsare da tsohon firaministan ne a gidan yari akan hukuncin ɗaurin shekaru 20 saboda samun sa da laifin tunzura al'umma bayan wani tashin hankali na ƙabilu a kudancin Chadin. Tun bayan kame jagoran 'yan adawar Succès Masra, jam'iyyarsa ta Transformateur take faɗi tashin ganin an sake shi, sannan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba Wajen ganin jam'iyyar ta tabbata duk da ma cewa shugaban ta bayanan. Dr. Tegyem Nagongar shine sakataren jam'iyyar.
Le parti se porte bien et continue à avoir le regard fixé sur ses objectifs sans se laisser distraire par quoi que ce soit.
Jam'iyyar tana kalau, tana ci gaba da samun karɓuwa duk da cewa shugaba Succès Masra baya nan. An ɗaure shi a gidan kurkuku kan ƙarya. Bugu da ƙari, jam'iyyar tana bunƙasa kuma tana mai da hankali kan manufofinta ba tare da jin wani tsoro ba. Dr. Succès Masra bai yi wani abu da zai sa a ɗaure shi ba. Babu wata ƙaramar shaida da aka gabatar don tabbatar da zarge-zargen da aka yi masa. Mun tabbatar da cewa wannan kuskure ne na hukumomin gudanarwa, kuma mutum ɗaya tilo ke da dukkan ikon da ake buƙata don gyara wannan kuskuren, wanda shine Marshal Muhammad Idris Deby Itno. Muna fatan zai ɗauki alhakin wannan.
La seule personne aujourd'hui qui a toutes les cartes en main pour corriger cette erreur, c'est le maréchal président et nous espérons qu'il va prendre
tana cikin wani hali na ƙara tsaurarawa 'yan adawa, wanda ko a makon da ya gabata an kama wasu shugabannin jam'in adawar guda takwas, mambobin ƙungiyar tuntuɓa ta 'yan siyasa wato GCEP, waɗanda aka kama saboda shirin gudanar da zanga-zangar lumana, wanda aka yanke masu hukuncin ɗaurin shekaru 8 na zaman gidan yari akan laifin da aka same su da shi na tayar da zaune tsaye da mallakar makamai ba tare da izini ba. Sosten Barnoji shine shugaban ƙungiyar MCPL mai fafutuka.
Les transformateurs, leur leader est en Bastille depuis un an déjà. Leur marge de manœuvre est considérablement réduite. Puis le
Duk lokacin da aka ɗaure shugaban jam'iyyar Transformateur shekara guda da ta gabata, an rage wa jam'iyyar hamzari. Sannan ƙungiyar tuntuɓa ta 'yan siyasa GCAP ita ce kaɗai ƙungiyar da ta rage tana ba da ra'ayi na daban na suka. Yanzu gwamnatin ta yi amfani da kotuna don wargaza wannan ƙungiya, ta kuma rufe shugabanninta guda takwas. Ina ganin ba ma cikin demokuraɗiyya, muna cikin mulkin kama karya wanda ke ƙara yin muni, kuma wannan abin baƙin ciki ne ga Chadi. Ina ganin lokaci yayi da za a rage rikicin zamantakewa da siyasa domin ci gaba, domin a wannan matakin mun koma baya da kusan shekaru 40 zuwa 50. Ƙasar ta koma tsarin jam'iyya ɗaya kamar a zamanin 'yancin kai. Da zaka dai dangane da waɗannan kame-kame, haɗin gwiwar jam'in siyasar na Chadi su guda 20 sun fitar da wata sanarwa wacce a cikinta suke Allah wadai da yunkurin gwamnatin na tilsasawa 'yan adawa, tare kuma da neman ganin an sako dukkan waɗanda ake tsare da su a gidajen kurkuku.
Rahoton Abdulrahman Hassan kenan. To idan muka bar Chadi muka koma Jamhuriyar Nijar kuma, a yayin da aka shiga kwana na farko na watan Zulhijja, wanda a cikinsa ne ake gudanar da ayyukan hajji da kuma sallar layya, raguna sun yi tashin gauran zabi a kasuwannin ƙasar ta Nijar, duk kuwa da matakin da hukumomin ƙasar suka ɗauka na hana fita da raguna zuwa ƙasashen waje. Mutane da dama na ganin cewa wannan mataki bai yi wani tasiri ba, yayin da wasu ke danganta lamarin da dalilan matsalolin tsaro da yankin Sahel ke fama da shi. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A wata sanarwa ce da ta fitar, gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta hanyar Majalisar Musulunci ta ƙasa ta sanar da ranar 27 a matsayin ranar babbar sallah ko kuma sallar layya. Sai dai duk da matakin da hukumomin kula da harkokin kasuwanci a ƙasar ta Nijar suka ɗauka na game da hana fita da raguna ya zuwa ƙasashen waje, bisa dukkan alamu dai matakin bai yi wani tasiri ba a game da farashin raguna a cikin kasuwanni idan aka kwatanta shi da na shekarar da ta gabata ta 2025. Sahabi Awal mazaunin karkara ne da ke lura da al'amura na yau da kullum, ya ce matsalar tsadar raguna ba wai birane kaɗai ta shafa ba.
Sha'anin rago wagga shekara ta bana mu dai ba mu taɓa ganin irin shi ba. Ga dai raguna akwai su, ba babu su ba. Kuma bakin gwargwado gashi ba a ga saye zuwa Najeriya, ba a ga saye zuwa Benin, amma insha Allah rago da kuɗinka kana jin tsoron ka taya. Wannan al'amari dai ba mu san komi na amuharin shi ba.
Da yake magana, ministan kula da harkokin kasuwanci na Jamhuriyar Nijar Abdullahi Saidu ya ce lalle ya yi rangadi a cikin kasuwannin dabbobi na birnin Yamai.
Sannan a hankali sallah tana karatarwa, dabobi dangin raguna ana ƙara ficewa da su zuwa Yamai, babban birnin ƙasar, wanda wuri ne da ake da babbar buƙatar waɗannan dabobi. Sai dai kuma mun lura cewa raguna dai suna da tsada. Amma kuma idan aka dubi yanayin da muke ciki na sassaucin da aka samu a fannin kayayyakin abinci, bai kamata a ce dabobi sun yi irin wannan tsada ba, domin akasarin abincin dabobin ana samun su ne ta daga waɗannan abinci da suka yi sauƙi a yanzu.
Constaté dans certains marchés.
Sai dai ga Alhaji Umaru Dan Madaman da Magaram, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa irin wannan mataki da ake ɗauka.